Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya. Masoyan mu na haɗin duniya gaba ɗaya. Gurma da Jamus Kudu, ina gaida kowa da kowa da fatan kowa yana lafiya. Mai magana Bagon Ali Kawoje ne, Bagon Baba sai Allah.
Ya kuka ji da nasara da kuka samu jiya a damben da kuka yi da Dogon Dogo da Alhassan?
Gaskiya wallahi alhamdulillah, mun gode Allah. Tunda an yi lafiya an tashi lafiya. Ai mun tashi 1-1. Allah ya sa na yi dambe da ai kullum ya buge ni, kuma ana cike kana musamfu da mu muna cikin zahin wannan abun, sai Allah ya kawo muna wannan dogon dogon ya yi dambe da Allah, shi kuma ya sumar da Allah. Kaga mun ji daɗi, an tashi 1-1, ko ba gaskiya Allah ba.
To Bahagon Ali Kawoje, ga dambe ta haɗa ka ranar Ladin nan da kai da ayi kullum. Dambe ne na kimanin kuɗi zunzurutu kusan naira 200,000. Ayi kullum jiya ya ɗaga ma biyu kafin ya kashe ka na uku. Ka kalli kyamara. Ya ɗaga maka biyu kafin ya buge ka na uku. Mun ga ka ƙaryata. Shi kuma ya lissafa inda ya buge ka, ya ce ya buge ka a Kano, ya buge ka a birnin Lagos. Me yasa ka ƙaryata wannan kisan da ya maka?
To yanzu dai tunda Allah ya sa jiya ya kasan, ko ba gaskiya ba, yanzu duk wata magana zan faɗa cewa kai ƙarya ce, ko ba gaskiya ba. Amma ni na san in ba jiya ba, ni ran da Allah ya ni bai ban taɓa, bai taɓa ma ko alama kawai ni ma ya kawai ni ga dambe, kawai mu yi dambe ma ya taɓa ni haka in dan bace hankalin kaina, bai taɓa ba. Ni ba ni ƙarya kisa, kai Aliyu ka sani. In mutum ya buge ni zan faɗa ma ya buge ni, in kuma wanda na buge zan ga ma na buge ni, ban ƙarya kisa. Saboda ai duniya tana gani. Saboda ni yanzu kamata bai ma kamata a ce kamata duk wani ɗan dambe kowane gene wanda aka kamata yana ƙarya kisa. Tunda ko ka yi ko ka so, in an buge ka dole duniya za ta gani. To sannan ni in bacci kisa ta je, in akwai wanda ya ce an kasan shi, ɗauko kisa in nuna ma, ki kawo ta yi gode ta. In dai in bancin ta jiya, in akwai wanda ya ce aka san wani wuri, ya ɗauko kisan na nuno ta.
Misali shi ya lissafa ya ce ya buge ka a Kano a damben da kuka yi da a damben da aka yi na wanda Sha'aban suka yi dambe da Sha'aban, Sha'aban ya yi nasara a kansa. Sannan ya buge ka a Lagos. Kana gani wannan batu duka ba haka ba ne?
A wannan ka wannan duk zance, wannan duk zance ne.
shaci faɗin
Zance ne tashi. Wannan damben ma da yake tunani hannuna ke ciwo. Ko ba gaskiya ba. A diba dai gaba a duk za a gani. Ko ba gaskiya ba. To jiya dai lalle tun jiya kan ya ce ya kasan, na yadda jiya kan ya kasan. Hakika wannan babu tantama. Amma kuma babu dama, ai kuma gashi kuma yanzu ta haɗa. Allah ya kai mu jibin kuma Allah ya sa ai lahiya tashi lafiya.
Mutane suna zargin Bahagon Alkawaji damun da irin wannan cewa duk sanda za a yi dambe ya fi so a sa rana. In aka sa ranan nan to fa sai fa ya je ya yi kulumbotai ɗinsa kafin a zo a yi taka damben.
Muna da neman nasara.
Ana ganin cewa yanzu ma Bahagon Alkawaji zai sake kulumbotai.
A'a, muna da neman nasara. Addu'a ce kawai, babu dole abin da za a yi, addu'a ce kawai. In Allah ya kaddara mu samu nasara mu samu, in kuma Allah ya kaddara shi zai samu nasara ya samu. Allah ce kawai muke dogaro shi ba wani ba. Allah dai kai mu jibin. Kuma Allah ya sa ai lafiya tashi lafiya. In wanda duk Allah ya kama faɗuwa cikin mu, Allah ya sa ya faɗi ba tare da rauni ba, ba tare da kuma bai tashi mai tada kashi ko kuma duk dai da Allah ya kasance. Amma dai muna son dai wanda duk zai faɗi ya faɗi dai ba tare da ya ji rauni ba cikin mu.
Mutane suna kallon ku 'yan dambe a matsayin da yawa, zaka ga masu wasanni ɓangaren sport, zaka in za mutum zai damben gasa zai baka tabbacin cewa shi zai nasara, ko da ba zai nasara ba zai ba saboda ya ƙarfafa wa 'yan kallo gwiwa. Me yasa ku ba ku da irin wannan ƙarfafa gwiwa din ga 'yan kallo? An san Allah ne ke yi, amma in ka ƙarfafa 'yan kallo cewa lalle kana ganin zaka yi nasara.
Eh to diba, ai wata wani lokaci abubuwa suna tahowa, tunda ai ka gani in maji da yaro ne ka sani ba ma tunanin yaro ne na buge ni ba, in gaskiya na.
Shi ai kullum.
Eh, maganan gaskiya. Ban ma yi tunanin zai buge ni ba, saboda ko a ji ai ka gani bakin ni na ya hana min wali.
Kai kanka ka da kana da bakin nufi.
Mutane su suka ce lalle da cewa bakin nihi na shine yasa aka san wani. Na san wannan haƙiƙa, na sa abubuwa da raina da yawa, amma babu komai tunda yanzu na riga na, to kaga Allah zai kai mu.
Bahagon Ali Kawoje, yanzu kana ganin wannan ladi mai zuwa akwai tabbacin zaka share wa Gurmaɗa zuciya a wannan uku da shi ai kullum yake daga maka?
A'a, guda dai.
Ai uku yake daga maka.
A'a, guda dai.
Mu ma za mu ce uku ne tunda yanzu gashi ya daga maka uku.
Guda dai. A'a, guda dai. Guda dai na san da ya min guda dai lalle. Na san dai gudan nan dai in Allah ya sa da ina fatan gujibin nan Allah ya kai mu zan share man Gurmaɗa hawaye dan mai duka. Insha Allah rabbi. Amma ni ban san da wani uku ba.
Zaka goge Zaka goge zero kenan.
Yawwa, insha Allah a cikin ɗayan
Zaka cikin uku zaka goge ya zama karama ɗaya kenan.
Cikin ɗaya da aka yi min. To insha Allah ina fata Allah ya bani
Yanzu kai har yanzu dai baka yadda ba ɗaya ce ba.
A ni gaskiya bai to shin tsaya. Shin ni wai yanzu tsaya, misali yanzu ba ga Alhassan nan ba.
Ai kisa da min kisa kusan huɗu ya yi min misali. A gani ko na mai biyu. To yanzu in duk ko bayana ko gaba na ya faɗi ya yi min su, ai na san dole ya yi min su. Tunda in na musunta ai sai a ɗauko bidiyo ka a gwada min. Ko to bile ni ko duk wanda ya san ni ban ƙarya ga saboda dambe. Ni ma mai bugewa na, ana buge ni, ni ma mai bugewa na. Duk yadda haka ɗan dambe ya min, ni ma ina yi ma wani abin da ya yi haka nan. Ko ina yi ma wani kamar makamanci haka nan. Ko ka sai to don me zan ce ƙarya ce ba buge ni ba, tunda ni ma ina bugewa. Eh, to don me zan yi ƙarya kisa? Ni gaskiya guda ce na san ya min ta jiya nan, don kashi na kasan jiya.
To yanzu bara mu batta a guda ɗin. Yanzu ranar Ladi mai zuwa zaka goge wannan zero.
Allah ya sa da, ina fata haka nan, Allah ya sa da.
Wanne albishir zaka yi wa 'ya'yan Gurmaɗa a ranar Ladin nan da kuma 'yan ɓangaren damben ku gaba ɗaya?
To mutanen Zamfara mun Gurmaɗa, jama'are, mawɗo e pettel, gorko e debbo, gonɗo to ɗi, gonɗo to ɓadi, emi hinna himɓe, mi hinna himɓe. Kuma mi eela on ballon am du'a'u to Joomiraawo gaɗɗo en. Hokka am heɓa, Allah hokka am mi rewna suka o. E gonɗo to ɗi, gonɗo to ɓadi. Ngam saboda tamma himɓe leydi amen toon. Gaba ɗaya himɓe kay ko himɓe wonɓe, ko himɓe gonɓe toyi toyi, ko toyi toyi noon. E gonɗo to ɓadi, gonɗo to ɓatti. Emi hinna on ga Allah, kuma emi toro on humoɗon. Ballon an. Ela noon an Joomiraawo, maɓɓi jaango, ñande Allah coƴƴoyton en, Allah holli on ñalaande keya. Emi eela Allah hokka an sa suka o, maɓɓi jaango mo wadda mo. Ba sai ɗum neeɓi bane. Allah no waɗa komi.
Banda Ayi Kullum, da wane da waye zaka so a ce wannan damben ta haɗa ka da shi?
Eh to, ka san na faɗa ma yanzu, ni gaskiya yanzu ban san don ɗan dambe wanda nake da haushi, saboda wanda duniya wanda ake dibin wani abu, Allah ya bani sa'a na buge. To ka san dama duniya haka take. Dai da kai ba ka kai wani, wani ba zai kai ka ba. Haka muke ta tsaye har inda kuma lokacin mutum ya bari. Ka fahimce ni? Ni ban san wani ba. An dambe ko ka min kisa nawa, in na samu na ma guda ko biyu, ai na goge sai ka ga buƙata.
Indai ka goge zero.
Yawwa, ko ba Eh, to ina san duniya haka take, wani bai kai wani, haka nan muka ta tahiya har lokacin bari nan mu bari wasu su shigo.
Ko da baka rama daidai ba.
Tunda haka nan mun ka cimma kuma abin. Ko ba gaskiya ba? Bana duniya wani wani dan dambe wanda ya ce ina da haushin shi. A'a, ban shi. To menene duk abin da kai min na rama.
Jiya an ga Ayi Kullum na ɓangaren Jamus da shi da Bahagon Alkawoji. An ji ka sa musu wasa na kuɗi a wannan gidan damben naka wanda za a fafata wannan Ladi mai zuwa. Eh, wannan dambe, wani ƙarin haske za ka yi masu kallo game da wannan dambe da ka sa wa Ayi Kullum da kuma Bahagon Alkawoji?
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Bambara, sarkin yaƙin ƙungiyoyin damben Najeriya, kamar yadda kuka sani, zan ƙara maimaita muku. Abin da yake faruwa, damben da aka yi wannan Lahadin, dambe ne wanda ya ɗauki hankali sosai a duniya gaba ɗaya. Kuma alhamdulillahi, shi Bahagon Alkawoji sun yi dambe da shi Ayi Kullum, Ayi Kullum ya buge shi. Kuma ya ce shi kawai an ma buge shi ne bai shirya ba. Don Allah ya zo ya same ni ya ce don Allah don Annabi a sa musu dambe, ko da ba ma na kuɗi ba ne ba a sa. Sai na ce to da ma a yi damben ba na kuɗi ba ne ba, bari a sa musu kuɗi saboda kowa ya samu wani abu. Sai na sa musu kuɗi naira ɗaya naira 150,000. Sannan damben Al'asan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, dama mun shirya damben da Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo.
Garkuwar Cindo ya ji tsoro ya gudu ya tafi Sokoto, saboda yana nan har ranar Talata, ranar Laraba ya gudu ya bar garin nan ya tafi Sokoto. To tun da ya tafi Sokoto, sai damben muka ce to tun da an riga ya alƙawari wa 'yan kallo, ba zai yiwu ba mu yi alƙawari wa 'yan kallo a ce ba musu dambe ba. Sai aka haɗa damben da Dogon Dogo. Aka zo aka yi damben nan, Dogon Dogo ya yi sa'a a kan Al'asan Shagon Bahagon 'Yan Sanda, saboda ita kisa zuwa take, kuma dukansu kowa ya ɗauki kaddara, an yi kisa abin nan. A cikin 'yan kallo mutanen da suka yi kuka wanda na gani suna da yawa, wanda ba su so a ce an buge Al'asan ba, saboda ka san mutumin da yake da masoya. To a cikin 'yan kallo wani ya ba da kuɗi naira 300,000, wato Sardaunan matasa kenan da yake Maraban Nyanya, Karu Local Government, Sardaunan matasan Nasarawa, ya ba da naira 300,000 ya ce a maimaita wannan damben. Shine muka ƙara sa wannan damben tsakanin Al'asan Shagon Bahagon 'Yan Sanda da shi da Dogon Dogo. Sannan dambe da kuma masoya suke so wanda suke gaya min shine damben 'Yar Mage da shi da Garkuwan Kurma, wanda wani bawan Allah ne daga cikin garin Abuja, shi ma ya ce yana so a mai wannan damben, zai ba da kuɗi naira ɗaya naira 150,000 a mai wannan damben. To muka ga ya kamata a sa wannan damben. To alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun gode wa Allah da masoya da suke ba mu gudumawa akan wannan dambe da ake a Nasarawa State, a nan wato Karu Local Government. Damben nan ya ɗau hankali, kuma Wannan ajo da za a yi, ajo ne na za a yi na matasan yara, sa auta auta, yara masu lokaci, da auta auta da shi da me sunan ɗaya yaron ma?
Autan auta da so da shi da sola, autan Garba na Malumfashi.
Da shi da Autan ɗan Garba na Malumfashi. To kuma alhamdulillah yan dambe sun ba da gudumawa. Yanzu haka kudu da arewa da gurmaɗa suna nan suna tahowa, za a yi kare biri jini.
Ɗan ɓarewa, bara mu ɗauki salo, bara mu ɗauki wannan wasa da kasa ɗaya bayan ɗaya. Bara mu fara da wasan da aka yi na wanda ya gabata na shi Alasan Garkon Bagon 'Yan Sanda da shi da Dogon Dogo. Mutane suna kallon cewa wannan dambe ɓangaren Alasan ana ganin ba su shirya ba, su a ɓangaren Dogon Dogo suna ganin ba a shirya ba. Kai ya kake kallo irin wannan korafi na mutane?
A gaskiyar magana, mu abin da yake ba mu mamaki akan harkar masu kallon dambe, mu ringa zamanto masu tawakkali, mu tabbatar cewa babu wani mai yi sai Allah. Na ga wayanda ma suka dora, akwai wani bawan Allah ma da ya dora ko saboda Alhassan ya gayyace shi ajin shi bai je ba, ya je ya rubuta cewa Allah ya sa gara ma da aka yaka. Bai mai adalci ba, kuma mu bai mana adalci ba. Mutum kullum in kana musulmi, ka ɗauki cewa duk abin da ya faru da kai daga Allah ne. Babu mai kashewa sai Allah, babu mai rayawa sai Allah. Da Alhassan da Dogon Dogo dukan su yara na ne, ba wanda zan mai fatan wani abu ya same shi a irin wannan. Amma mun san cewa dama duk damben da za a yi dole akwai farin ciki, akwai rashin farin ciki. Kuma alhamdulillah Alhassan ya san kaddara, shi ma Dogon Dogo ya san kaddara, ko ba gaskiya ba ne ba?
Bara mu je kan damban wato damban Yar Mage da shi da Garkon Kurma. Damban Yar Mage daga Garkon Kurma an sha yin sa a nan. Kusan za mu iya cewa wannan dambe yanzu ana kusan uku ne babu ko ɗaya. Gashi ka ƙara sa wannan dambe. Kana ganin damban nan zai ɗau hankalin 'yan kallo, ko kuma dai me ja hankalin ka wajen sa wannan wasa?
Abin da yake faruwa shine damben Yar Mage da Garkuwar Kurma baya isa yan kallo, saboda dukansu kowa bai da haƙuri. Damben kowa yana son ta, kowa yana son damben, kuma dukansu ba su da haƙuri. In ka kula, aya ba komai yasa muke sa dambe na mutane mu sa kuɗi masu yawa ba, saboda mu ba mu san wani ma mai haƙurin dambe ko ka saya kana wani jaye jaye abin. Kawai a yi ta, in faɗuwa ne, in wahala ce a yi ta a wahala, kowa ya san a yi dambe. Yanzu duk wanda yake kallon dambe a Maraba ya san cewa wannan satin a yi dambe. Dukansu babu wanda ya amaja. Kuma dambe ba duk wanda ba zai ji tsoro ba, dole dama a waɗi. Me yasa kaga kokuwa kaga ana yi ko kaga dole ya azama wanda ya waɗi? To duk wanda ya cire tsoro dole a waɗi. Duk damben da kaga an tashi ba ya kisa ba, to wani ya sa tsoro.
An ji a kullum yana furta cewa dambansa da Barhagon Alkawoje dama a ce da Dogon Dogo ka haɗa shi, yana haƙon Dogon Dogo saboda kisan da ya musu na
A gaskiyar magana, ai kullum yayi kuka akan wannan kisa da hawayen shi, shi ma Jiniwa yayi kuka, saboda yanzu a wannan iska mai hurawa duk dan damben Jamus ba wanda yake hari in ba Dogon Dogo ba. Shi suke hari, shi suke hari. Sannan shi ya sa ma muka maimaita damban. Shi ma Alhassan ya ce ai yayi damban ne lokacin bai shirya akan Dogon Dogo ba. To muna son kamar yadda muka yi alkawari wa yan kallo, yanzu ya shirya, saboda shi Dogon Dogo ya ce shi ko da yaushe yana sa a yi damban, kuma shi bai taba yarda, bai taba ɗauka cewa wani zai mai wani abin da Allah bai mai ba. Saboda haka ko da yaushe aka haɗa wannan damban ana yi. Kuma dambe ne wanda aka dare ana yi. Ai gidan gargajiya mun haɗa damban a gaban ɗan Liti, an yi damban. Kaga inda da wani abin da za a yi za a iya yi a lokacin nan. Abin nan dambe Allah yake komai. Duk abin da ya faru da mutum ya tabbatar cewa Allah yake yi. Yawa kuma yan damban su zama to masu tawakkali.
Wani fata za ka yi? Masu tawakkali.
Yawa.
Musamman yan kallo.
Yawa.
Wani fata za ka yi wa masu kallo, musamman masu zuwa daga cikin garin Abuja da sauran wurare wanda suke zuwa wannan gidan damban kallon?
Abin da nake fata, muna godiya wa 'yan kallo da ƙoƙari da suke ba mu da gudunmawa da suke ba mu, su kace lokacin su, su bar sana'o'in su su zo. Za mu ci gaba da musu abin da suke so, kuma su ci gaba da taya mu da addu'a, saboda wannan abun ba mu muke yi ba, Allah yake yi. Kuma mu kungiyoyi yanzu mun haɗa kanmu, mun zama to sun siya madaurin ki ɗaya. Kar dan nan bai zo gari ya ce wai kawai ya dogara da cewa sai damban gasa ya dambe. In kana ci gaba da yin dambe, za mu saka damban gasa. In mun gane cewa ba za ka ci gaba da yin damban gasa ba ma, ba za mu sa maka damban gasa ba.
Wannan satin dai akwai barin makauniya ke.
Akwai barin makauniya a nan Maraba, kuma mun muku alkawari daga nan har azumi, in Allah ya so ya mun ci gaba da muku dambe kenan masu zafi. Kuma wannan satin za a muku wasan da ya fi wanda aka yi na wannan satin. Kuma mutanen da suka yi kuka su yi haƙuri, in Allah ya za su yi dariya. Kuma ku yi tunanin 'yan kallon Jamus, ajo ne na yaran ku matasan nan wanda suke lokaci a yanzu, autan dan Garba da autan auta, a ci gaba da musu kara. Wayannan yara, in Allah ya so ya yarda, su ne za su zama to manya a gobe in masha Allah.
Muna gayyatar duk wani babban supporter da yake Najeriya ya yi ƙara wa wayannan yara da kuma su yan dambe. Muna mika godiya, muna mika godiya masoya kallon damben gargajiya na Najeriya gaba ɗaya, su ci gaba da taya mu da addu'o'i da sauransu.